Gumi na yake ci.
A yau muna cikin kasuwar Mile 12 da ke jihar Lagos, inda za mu tattauna da ciyaman na masu harkar busasshen tattasai. Ranka ya daɗe, za mu so mu ji sunanka da matsayinka a wannan kasuwa.
A farko dai sunana Haruna Abdu Mai Ƙarfi, Ɗan Gora, Kiru Local Government, Kano State. Ni ne chairman na busasshen tattasai na wannan kasuwa, Mile 12 Market. Kayayyaki ne da ake kawo mana, busasshen kaya dai kamar yadda aka sani, kayayyaki ne da ake kawo mana daga cikin jihar Borno. Amma sakamakon yanayi da aka tsinci kai na yanayin rashin zaman lafiya, kusan harkokin sai suka dawo Kano. Tunda su yanzu Maidugurin ba sa noma ainihin abin da za su fitar da shi waje har ma su kawo wani, har su kai wani wuri. Kusan yanzu dai harkar dai daga Kano ake kawo mana shi wannan busasshen tattasai.
Yanayin hada-hadar take tafiya a yanzu?
To alhamdulillah, kamar yadda aka sani, da abin da aka ce ya karanci, to dole zai zamanto ya yi daraja. Kuma mu kayan mu dama kaya ne mai kishiya. Saboda haka sa'ilin da aka ce ɗanye ya samu, to za a ga cinikin na shi busasshen yakan yi ƙasa. Tunda dama kusan yanzu gundarinsa dai dama ɗanye ne yanzu kan wannan gaba da ake ciki. Tunda dama ɗanyen shi ake shanyawa a mai da shi kauɗa ya zama busasshe, kuma a kawo mana shi lokacin da babu ɗanye ƙaranci, sannan sai ga an rinjaya kan amfani da busasshen shi.
Ranka ya daɗe, ga wanda ya kalli shirin yana sha'awar mu'amala da kai a matsayinka na shugaba a harkar ɓangaren kaya, ya zai samu?
To, na farko dai ita wannan sana'a in za ka yi ta dole ne sai ka nemi muhalli. Muhalli ko ka nemi wanda za ka yi harka da shi, alal misali wanda yake da shago mazaunin nan, ka kawo masa kaya ya saida a matsayin ka yi jinga da shi ga abin da za ka ba shi, ko kuma ka ba shi farahi ya saida, ya cire nahi ya baka naka. To kaga saboda haka dai dole dai na farko sai ka yi mu'amala da wanda yake nan mazaunin nan, wanda yake za ka iya biyo ta hannun ƙungiya ta haɗa ka da wanda yake za ka iya, wanda kuma in kuma ka yi mai shigowa ne yau da gobe, kuma in Allah ya haɗa ka da wani, to kaga za ka iya ba shi kayan kamar ya maka dillanci kenan. Amma tun da dama shi kaya ne dai dole sai a cikin shago ake kasuwancinsa. Kaga dole sai mai shago.
Ranka daɗe, wannan ba komar da kai a cikin wannan kasuwa ko jihar Lagos, wani irin gudunmawa ɓangaren da kake shugabanta yake ba wa jihar Lagos?
Alhamdulillah, kamar yadda aka sani ai, ba ma jihar Lagos ba, farko za mu ce mu wannan busar da kaya da ake ai taimako ne ga manoma. Sakamakon yanayin ɗanyen kaya in yayi yawa, dole daga arewan kafin a kawo shi nan za a busar da shi. Kuma in ya zo nan, kaga kamar in ya ɗanye in yayi yawa, kusan yakan kawo lalacewarsa da kuma asara mai yawa. Amma aka ce kaga mu ana shanyawa suna bushewa, in ya bushe nan zai iya shekara ma a bushensa ba tare da ya lalace ba, kuma manomi ya asara. To kaga gaba da baya wannan harka ai taimako ce ga manoma. Dama abin da muke buƙatar ma gwamnati ta shigo ciki ta samar mana injina ko na'urori da zai kasance a ce in ka shanya kayan nan zai bushe a cikin wata ɗaya, ya zamanto a ce a cikin kwana 2 ko 3 za a busar da shi. To kaga wannan ma za mu sami ci gaba sosai, kuma zai taimaka wa manoma sosai. Ana mata bayanin wannan. Okay, number to 08033254525. Ai mu shugabanmu ai ruwan sama ne, in baka sha ba ka bi ta ciki. Saboda haka kowa izo ka shigo kasuwar nan, yanayin kasuwar nan take, ya zo ya kalle ta, ai ya san cewa akwai ma'aikatan da suka san aiki, kuma an ba su aiki, kuma suna aiki abin da ya kamace su. Tun daga farkon, tun daga su mutanen da suke zama wajen da baƙi da suke shigowa, wanda da in baka manta ba, da a baya ne zaka shigo, karanta ya ka nemi rambu tun daga waje. Amma alhamdulillah, a ƙoƙarin da ake ganin cewa wannan kasuwa ta ci gaba, kuma an sauke nauyin da yake kai na ba mutane abinci mai kyau, lafiyayye. Kaga ake gyara wannan wurare, ta ko ina ka shigo zaka iya shiga kai tsaye, baka da wata matsala ko ta kwato-kwato, ko kuma ka tunanin abin da zaka saya wanne iri ne ko ya yake. To kaga tun daga nan zaka san cewa wannan kasuwa lalle an sami gyara. Kuma da mutane suke shayin shigowa kasuwan nan, za a ce kasuwan nan gosulo, wane ne, wane ne. To kaga duk gashi ya zama tarihi. To kaga dai wannan shi ma ba ƙaramin abun gudunmawa ba ne da ci gaba. Sannan ɓangaren zaman lafiya, in ka duba za ga kasuwa ce take haɗe da Ɗan Bahaushe. Kasuwa ce take haɗe da ƙabilu daban-daban, mutanen Afirka ma zan ce gaba ɗaya. Don duk kowane ƙabila in ka bincika sai ka same shi a kasuwar nan. Kuma za ga ana hulɗa da shi daidai da mutanen ƙasa. Ba za ka iya gane Bayarabe ko Inyamuri ko wani Bahaushe.
Harbe su gaba ɗaya.
Za ga kowane ɓangare ka shiga, za ga Bahaushe yana harkar barkono, yana harkar gwari. Za ga mu ma muna Hausawa mu suna harkar manja, alabo da sauran kayayyakin abinci irin su garin kwaki da duk haka sauransu. Da in ka gani ba ma ka ɗauka cewa wai akwai wani bambanci tsakanin nan ɓangaren Hausawa ba ne ko kuma nan ɓangaren Inyamurai ne ko kuma nan ɓangaren Yarbawa ba ne. Za ga ana hulɗa ne gaba ɗaya. Haka in mu'amala ta samu, biki ne, abin da ya shafi bukunkuna, za ga za a taru a mara wa juna. Har da irin ankon nan ma da za a gane, za ga Hausawa mu suna shiga cikin kayan atamfofin nan, wanda da in ka ga mutum da atamfa za ka ɗauka cewa Bayarabe ne. To amma sakamakon yanayin zaman lafiya da mu'amala na jin daɗi, za ga cewa duk an taru an zama ɗaya. To kaga wannan ma haɗa kan al'umma ma ba ƙaramin nasara ba ne. To kaga duk irin wannan shugabancin shi na Alhaji Shehu, bisa adalcinsa da kyautata irin nahi da duba kowane ɓangare a mai gwargwadon adalci, irin abin da za a iya masa, a sauke masa nauyin da za a iya sauke masa, shi ya kawo haɗin kan al'umma. Hatta ta ɓangaren addinai za ka tarar cewa babu wani zancen bambanci. Ana biki a gidan ɗan Izala ko ɗan ɗarika ko ɗan Shi'a, za ka ga cewa kusan duk kowa za ka tarar da shi a gidan, kuma kowa ka je ka gani za ka ga ana walwala iri ɗaya. Saboda haka ba za ka ɗauka akwai wani bambanci ba. To kaga wannan sanin jagoranci ne yake sa dama ka ɗora mutane akan hanya, sai su zama masu biyayya da abin da duk ka kawo musu. Saboda haka, kuma dama Allah ya sa shugaba ne daidai da zamani, kuma shi sa wasu abubuwan yake tafi da su ba tare da tsangwama ba, kuma ana samun bambanci na jagoranci. Tunda in ka duba irin ƙoƙarin da gwamnati take ta gyara kasuwanni irin na Lagos, ana ta rushe-rushe, wani mutane suna ta koke-koke, ba a san ma ta ina za a fuskanta ba. To in kun duba za a ga cewa mu wannan shafin ma mun riga mun wuce shi, sai dai wani abun daban ba wannan ba. Kuma an rusa ɗin, amma kuma me tsitsi irin da ake fama a sauran kasuwanni mun ga babu. Saboda haka kaga duk wannan abin da ya jawo jagoranci ne, adalci da kyautatawa da kuma sanin ya kamata, da kuma mutum ne wanda yake dama mai hangen nesa, kuma yana daidai da zamaninsa, da abubuwan da ya gani a wuraren da yake zuwa, yakan yi ƙoƙari ya ga cewa ya kawo wannan kasuwa domin me? Domin ya zama ci gaba ga al'ummar Bahaushe. Kowa ya sani dama yawanci kaga Bahaushe yana taro, mafi akasari abu ya ɓaci. To shugabanni da suke tsayawa tsayin daka, ga cewa hatta ku kanku 'yan jarida da kuke bin mutane irin mu, kuna jin shawarwari da irin abubuwan da gwamnati da matsalolinmu kuke yaɗa gwamnati, to kuma Allah saka muku da alheri. Mu ma mun gode.
Faɗi yake.